Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'ummarmu a miners baki ɗaya, barkanmu da wannan lokaci. To kun ga wannan form ɗin wanda yake cewa application process, yadda za ka nemi ambassador na Interlink. To ka ga gashi nan aka ce your country ko your Telegram ID, your Interlink ID, ambassador ID who invited you, then your Twitter link. Wannan profile Twitter link shi ake nufi a nan wurin. Ka gani? Wannan ƙasarka za ka sa Nigeria. Telegram ID kuma Telegram username ake nufi. Interlink ID wannan lambobin da ka yi rajista da su, wanda ya gayyace ka shine wannan za ka sa a wurin tunda ni na gayyace ka. Wannan kuma Twitter profile link ɗinka za ka sa. To bari mu bi abin a hankali. Yanzu in ka zo dai za ka je ka taɓa wannan farko tukunna. Gashi nan gurin za ka taɓa. So gashi nan na taɓa. Yana tafiya. So kun ga ya ce "You have already responded." Ni na riga na cika wannan. Ba zai yiwu in cika ba kenan. So bari mu gani, bari in kwafe shi. Bari in kwafi link ɗin sai in kai shi wata browser kenan. So wacce browser nake da ita? Bari in je Phoenix browser mu gani. Bari in yi pasting ɗin shi a Phoenix browser. Yauwa, gashi nan na buɗe shi a Phoenix browser. Wai, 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 wai. Sai dai ya ce kuma sai na cike, sai na saka email. To. Yauwa, so kun ga yadda form ɗin ya zo ya buɗe mun a nan. Yauwa, kun ga yadda form ɗin ya zo ya buɗe mun a nan. So kenan duk wanda ya cika form ɗin nan da kuskure, idan za ka sake cike wani, ka nemi wata browser daban, ka yi amfani da wani email daban akan waccan browser ɗin sai ka zo ka buɗe. So kaga ga Nigeria, Nigeria zan je in nemo ko? Ina ƙasar tamu ce? Ƙasar tamu ta yi nisa ne ko ni ne ban gani ba? Bari in sake koma Nigeria nake nema. Na ga Niger, ga Nigeria nan. Kun gan ta ko? Eh, babbar ƙasa ga ta nan na ciki. To sai ka wuce. Ka riga ka cike Nigeria kenan. To sai ka zo Telegram ID. To ya ake gane Telegram ID na mutum? Sai ka zo ka shiga Telegram. Ƙila ma ka taɓa sawa da hannunka ka sa amma ka manta. Ka manta yadda Telegram ID ɗinka yake. To sai ka zo nan wajen ga inda profile yake. Duk abin da za ka yi dealing da shi profile kawai za ka nema. Sai ka zo in ka taɓa profile to za ka ga Telegram ID ɗinka. Ka ga gashi nan inda aka sa user ɗin nan, username. Shi ne kawai ake nufi fa, shi ne ID ɗin. Wannan username ɗin shi ne ID. So ni kun ga username ɗina da nake amfani da shi. To kana ma iya ka kwafo shi ka ce copy username, in ba za ka iya zuwa ka rubuta ba sai ka ɗauko sai ka pasting ɗin shi a nan gurin. An lura ko? Ku duba ga misali ya mana a nan. Har da at ɗin nan za ka ɗauko. Ma'ana har da wannan at ɗin za ka kwafo shi ka zo ka sa. To kun gani na riga na gama da nawa. To daga nan sai ka wuce. Sai aka ce your Interlink ID. ID da ka yi rijista da shi. Ni ka ga wanda na yi rijista da shi shine 65630677. Nawa kenan. To kai a nan naka wanda ka yi rijista da shi, shi za ka sa. Ma'ana sai ka duba a nan. Sai ka shiga Interlink ɗinka. Ka gani nawa gashi nan. Kai ma ka zo ka duba in ka manta da wanne ka yi rijista zai nuna maka. So shi kenan. Yauwa, to ka gani kenan. Ni ka ga na ma rubuta ko? Shi ne aka ce gashi nan na rubuta. Wannan nawa ne. To sai waye ya gayyace ka? Ni da na gayyace ka a matsayin ambassador sai ka saka nawa 65630677. A lura a nan wajen na sa nawa saboda ni ne mai gayyata. A nan wajen na sa nawa ne a sama saboda misali Kamar ni ne nake rijista, amma kai naka za ka sa a sama, a ƙasa kuma sai ka saka nawa. To sai mu je fage na gaba. Sai ya ce, "Please provide the link to your X Twitter account below." So sai ka duba, ka je Twitter ɗinka, sai ka gangara X. Sai ka tafi X. Yawwa, kaga ka shigo Twitter kenan. To kaga sai ka zo ka taɓa ɗan hotonka ɗin nan. Sai ka taɓa shi. Kaga na taɓa ko? To sai menene? Sai profile. Ga shi nan an rubuta profile. Sai ka shiga. Kaga ga profile ko? To sai ka zo sama nan wajen. Ga shi nan. Wannan dot ɗin guda uku. Ni zan taɓa shi yanzu. Na taɓa. Ga shi nan an rubuta share. Ga share nan wajen share. Zan taɓa share. Na taɓa share. To ga nan wajen ka lura an rubuta copy. Sai ka danna shi. In ka kwafo shi, to sai ka zo sai ka dawo cikin form ɗinka. Yanzu kun ga na dawo form, sai ka yi pasting a nan. Shi kenan, ka riga ka gama da wannan. To nan wajen gashi ya ce agree, sai ka taɓa agree kawai, sai ka danna submit. Ni yanzu ba zan danna submit ba tunda ba yi nake da gaske ba. Na yi ne don in nuna muku yadda ake rijista domin ka shiga wato program na Interlink Ambassadors. Amma wannan registration ɗin da za ka yi na ainihin abin da ake ce ma wato training ne. Eh, na training ne, kana shirin ka zama a maka training. Da ka cike nan gurin shikenan, sai ka latsa wajen submit ɗin nan. So ni ba zan latsa ba, saboda haka bari in yi clear form. Na share duk wani abu da na sa a ciki, ya riga ya fita ya dawo sabo. To Allah ya sa mu dace, amin summa amin. Wanda suka yi a da, suka yi da kuskure, yanzu su je wata browser ɗin su sa wani email ɗin daban, ko kuma browser da suke amfani da ita su canza mata email, su sa wani email ɗin ya zama shine active email, sai su ci gaba da aiki kawai in Allah ya so. Ina tunanin wannan ba zai ba da wata matsala ba. Allah ya ba mu sa'a.